Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Talata 12 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 29 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Ƙungiyoyin ƙwadago da gwamnatin tarayya sun yi taho gama kan gazawar gwamnati wajen biyan naira 35,000 albashin ma'aikata. Ma'aikata a ma'aikatan gwamnatin tarayya a wata tattaunawa daban-daban da suka yi da wakilanmu a ranar Litinin sun bayyana cewa gwamnatin tarayya ta biya albashin naira 35,000 ne kawai a watan Satumba. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani basaraken gargajiya a ƙaramar hukumar Akpabuyo ta jihar Cross River, Ite Maruti Edet, inda suka kai farmaki gidansa a daren Lahadi. An harbe wani mai taimakawa basaraken gargajiya a cikin lamarin. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Irene Ogbo ta tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ta ce har yanzu ana kan zayyana bayanai. Akalla 'yan majalisar dokokin jihar Rivers 27 cikin 32 ne suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP mai mulki zuwa jam'iyyar All Progressives Congress (APC). 'Yan majalisar sun bayyana ficewarsu ne a wani hoton ƙungiyar inda aka gansu riƙe da tutar jam'iyyar APC. Gwamnatin tarayya a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta ce manufar sauya fasalin naira ta gwamnatin da ta shuɗe ta sa manoma ta yi fatara. Batun sake fasalin naira ya taso ne a zauren majalisar ƙasa a lokacin da ministan noma da samar da abinci Sanata Abubakar Kyari ya fito domin kare kasafin kuɗin ma'aikatarsa. Ministan noma ya ce abin da aka fi mayar da hankali akan ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2024 ga fannin shine a samu wadatar abinci a ƙasar. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Jam'iyyar PDP ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gaggauta fara gudanar da sabon zaɓe a mazaɓu 27 na jihar Rivers. Wannan, inji jam'iyyar, ya biyo bayan guraben da aka samu ne a lokacin da 'yan majalisar jihar Rivers 27 suka yi watsi da kujerunsu da gangan ta hanyar sauya sheƙa zuwa jam'iyyar All Progressives Congress (APC). Hukumar kula da kamfanoni ta ce za ta cire sunayen kamfanoni 91,843 da suka kasa shigar da kuɗaɗensu na shekara da ita. A cikin jerin sunayen da aka buga a gidan yanar gizo ta hukumar ta zayyana kamfanoni 91,843 da aka cire a cikin 2,738 ƙasa da 99,581 da ta fara bugawa a watan Agusta. Wannan har yanzu bai kai na farkon kamfanoni 100,000 da CAC ta ce za ta cire a cikin sanarwar farko. 'Yan majalisar wakilai na yankin Arewa sun yi alƙawarin samar da ababen more rayuwa na naira miliyan 450 ga waɗanda harin da jiragen yaƙi mara matuƙi ya shafa a yankin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Sun bayyana hakan ne a ranar Litinin a lokacin da suka ziyarci gidan gwamnati da ke Kaduna domin jajantawa gwamnati kan harin bam da ya afku a kwanakin baya. Naira ta ƙara daraja da kashi 27.16 bisa ɗari ta rufe kan naira 864 da kwabo 29 a kan tagar masu saka hannun jari da masu fitar da kayayyaki a hukumance ranar Litinin. Wannan dai na zuwa ne yayin da farashin dala ya ƙaru da kashi 86.83 cikin ɗari zuwa dala miliyan 132.46 a rufe kasuwar daga dala miliyan 70.90 a ranar Juma'ar da ta gabata. Ɗaliban Jami'ar Tarayya ta Lafiya Jihar Nasarawa takwas da wasu miyagu suka yi garkuwa da su sun samu 'yanci. Da yake tabbatar da sakin ɗaliban ga wakilinmu a ranar Litinin, wani shugaban al'umma a ƙaramar hukumar Kena, Mr. Spencer Jori, ya ce ɗaliban sun isa ƙauyen Gwarra ne da misalin ƙarfe 8 na daren Lahadi.
Ɗan wasan gaba na Super Eagles da na Napoli Victor Osimhen da kuma ɗan wasan gaba na Super Falcons Asisat Oshoala ta lashe kyaututtuka a gasar cin kofin CAF ta 2023, inda ta lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na shekara ta maza da mata a Palais des Congrès da ke birnin Marrakesh na ƙasar Morocco a ranar Litinin. Wannan dai shine karo na farko da wata ƙasa za ta fitar da waɗanda suka lashe kyaututtukan biyu. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.